Barkamar saduwa da 'yan uwa musulmi a cikin wannan shiri na mai taken Taurarin Al'umma. Da za a ɗauko imanin Sayyidina Abubakar a ɗaura shi akan sikeli ɗaya, a ɗauko imanin sauran mutanen duniya baki da ɗaura kan sikeli, da imanin Sayyidina Abubakar ya rinja imanin waɗannan mutanen da yake kan sikelin nan guda ɗaya. Dutsen Uhud kuma mun san girman sa, ba ƙaramin dutse bane. A ce duk gaba ɗaya zinari ne ka bada shi fi sabilillahi, kana mai neman yardar Allah a ciki, babu riya, babu san a sani. Wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ce, ki je, bayan wani lokaci ki dawo ki same ni. Idan har Allah ya kaddata na zo nan gaba ban same ka ba, to wajen wa zan je? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce, in har kika zo baki same ni ba, to ki je wajen Sayyidina Abubakar. Sai Allah ya fara buɗewa da abin da ba mai iya ƙareta shi, dan ya zama shine matashiya ta farko akan wannan qadiyar. Allah ta'ala ce, Muhammadun Rasulullah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Sayyidina Aliyu a gida a matsayin khalifansa lokacin da ya tafi zuwa yaƙin Tabuka. Sai ya ce ma Aliyu, kai ka zauna gida, mu kuma za mu tafi, ka kula da mata da ƙananan yara.
Ramadan ya zo, Ramadan, Ramadan watan Ƙur'an, mun sake haɗo a watan, watan samun yardar Allah.